Yi miki wani kallo.
Ki haƙuri.
Suna yi miki wani kallo.
Ki haƙuri.
Suna yi miki wani kallo. Mu matar jami'a ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Na gaya miki, na ce miki ba zan shiga su ba, zan iya dan Allah na annabi ne ƙyale. Haba.
Ana yi miki kallo ne na suwance da sun ka yawon banza.
Ki haƙuri.
Da ta shigo makarantar ne burin zuciyarta ya wuce mahaza.
Ki haƙuri.
A maimakon ta yi ƙawaye daidanta ta ki tana bin ɗan banza.
Ki haƙuri.
Ta fara sa suturar banza, fati ko zuwansa ta makarcin gwaza.
Ki haƙuri.
Idan za ta gidansu ta rufe da jiki ta mai da uwa banza.
Ki haƙuri.
Ba za mu ce ta bujire ba, amma ta san ba ta da riba. A lahira ta ci azaba, domin ta mance da amanar da take kanta don ba ta yi tunani ba. Mai yiwuwa.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Suna ga mutane na sun gaza gane kyanniya da tunaninki.
Ki haƙuri.
Ganin su dalilin nan da ya kai ki babu shi a ma'auninki.
Ki haƙuri.
A ganin su kamar mata in suka je jami'a sun gama aiki.
Ki haƙuri.
Shi ya samu muka zauna da nazar yan fero da ni sarkin waƙa.
Ki haƙuri.
Muka yi musaya ta tunani kan waƙar da za ta sa a fahimce ki.
Ki haƙuri.
Domin a san manufofinki, sannan mu ba wasu mamaki. Mu tona masu bakin aiki, domin a kullum mai waƙa buri na ta yaya zan tafi al'umma sai gabuwa.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Sannan dalilin kallonki a hakan sun gane akwai wata 'yar kwali.
Ki haƙuri.
Ta fara bai 'ya'yan manya, ta ga sun yi abin da ita ba ta da hali.
Ki haƙuri.
Abin da sun ka ci mai daɗi, ita shi za ta ci to ko ba ta da hali.
Ki haƙuri.
Abin da sun ka yi na bajinta, shi ta ka yunƙuri ko ta wani hali.
Ki haƙuri.
Dalilin kwaɗayinta sai kwata fara bin maza ko da iyali.
Ki haƙuri.
Ku gane ƙwarya ta bi ƙwarya, kowa ya wanke mai niyya. Mu je ziyarar mai jiya, ki dinga saranki da dobin bakin gatarin ki banda su shan shisha ki tabuwa.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a ana yi miki wani kallo. Ki haƙuri.
Abin da ke ban mamaki, farfesa ka gan shi ya ɗau 'yar ƙauye.
Ki haƙuri.
Ya kwalliye ta ya aure ta, duk da na jami'ar fa ya san sun waye.
Ki haƙuri.
Sannan ya sa ta yi bokon a gida ne ta kammala ta irin jaye.
Ki haƙuri.
Domin karatun mace ribar sa ta yi shi gidan miji ya fita waye.
Ki haƙuri.
Sannan a wannan zamanin ta yi aure a olabul ya fita waye.
Ki haƙuri.
A duniya kin yi biyayya, kin ba wa 'ya'ya tarbiyya. A lahira ki girbayya, tabarraki gun zaujinki ya fi tabarrakin fita in ji mai waƙa. Ki haƙuri.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a ana yi miki wani kallo.
Ki haƙuri.
Sannan idan mutumin kirki ya gane ta yake buƙatar aurenta.
Ki haƙuri.
To sai ta ce sai mai nera, in kuwa babu kaga ko dole ya barta.
Ki haƙuri.
Ta bar gida tun asubahiya, sai yamma take da ƙara karatunta.
Ki haƙuri.
Amma karatun addini alasa har ta mata inganta.
Ki haƙuri.
Sannan idan mata yi auren, ɗauko da take ta kawo ta gabanta.
Ki haƙuri.
Miji ba zai sa ta ta ba, ba zai hana ta ta nema ba. Ganin ta bai isa wannan ba. To kaga wannan halayyar ita ke sa maza su tsoraci 'yar high level. Ki haƙuri.
Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Ana yi miki wani kallo. Matar jami'a, ana yi miki wani kallo.